من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna yammacin Litinin, wanda shine 19 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara na 1444, wanda ya daidai da 10 ga watan 4 miladiya shekara 2023. Lokaci da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, muna addu'a kamar kullum Allah Ubangiji ya daidaita harshen mu faɗa abin da yake daidai, ya sa kunnuwan mu su ji daidai ɗin, ya kuma ba mu ikon aiki da daidai ɗin. Allah ya kare harshen mu daga tuntuɓe ko kuskure ko faɗin sarrai. Allah ya amshi wannan zama namu gaba ɗayan mu, ya sanya mana shi a mizanin mu na kyawawan ayyuka. A jiya mun karkare aya ta nawa ne?
59.
59. Yau za mu tashi aya ta 60 insha Allah, kissar Annabi Musa da kuma Khadiru insha Allah. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حقبا.
Na'am, Allah ya ce wa idh qala Musa li fatahu, ka ambata musu a lokacin da Annabi Musa ya ce ma mai hidimarsa, la abrahu, ba zan daina tafiya ba, ba zan yanke tafiya ba, hatta ablugha majma'al bahrain, har sai na kai mahaɗar teku guda biyu, aw amdiya huquban, ko kuma in yi ta tafiya tsawon lokaci, in yi ta tafiya ba ranar yankewa ba ranar tsayawa. Ƙarƙashin wannan aya, abu na farko shine wannan Musa ɗin, zance mafi inganci shine Musa ɗan Imran, Annabi Musa da muka sani ɗan uwan Harun. Fatahu a nan wurin khadiminsa. Kalmar fata a Larabci tana ɗaukar ma'anan ashab, wato matashi. To amma akan yi amfani da kalmar ana nufin khadim, mai yi ma mutum hidima. To a nan wurin sai ya zama fatahu shine Yusha, Yusha uko shine fatahu ɗin a nan wurin. Sannan da ya ce ba zan daina tafiya ba har sai na kai mahaɗan teku guda biyu, shi wannan mahaɗan teku guda biyu malamai sun yi ta ƙoƙarin tantance wasu teku ne, amma dai babu wani nassi kai tsaye da ya tabbatar da wanne ne. Wasu sun ce teku ne mahaɗan teku a Rum da Faris, wasu suka ce a Sham ne, wasu ma suka ce a yankin Afirka ne mahaɗan tekun take, magaman tekun guda biyu. Ala kulli hal, Allah dai ya nassanta cewa magaman teku guda nawa? Guda biyu. Kuma kamar yadda muka sani, dalilin wannan magana shine ya zo cikin hadisi, Imam al-Bukhari ya fitar da hadisin. Wata rana Annabi Musa alaihi salam qama khatiban fi qaumihi, ya miƙe yana mai khutuba cikin mutanensa, ya musu khutuba, khutuba mai zafi ta ratsa zukatansu, ya musu wa'azi, ya ja hankalinsu, ya kwaɗaitar da su, suka yi kuka, suka zubar da hawaye. So har ya juya ya tafi zai wuce, sai wani cikin ɗaliban kenan sai ya biyo bayan shi, sai ya tambaye shi, ya annabin Allah, wannan wa'azin da ya irin ya huda su ɗin nan, wai akwai ma wanda ya fi ka ilimi ko a duniyan nan? Sai ce ai shine a'lamun nas, ya ce shi ne ya fi kowa ilimi, kuma ya yi wannan ne bisa fahimtarsa ba bisa alfahari ba. Amma kuma Allah Ubangiji sai ya kwaɓe shi, yake so ya nuna masa ba haka ya kamata ya yi ba. Ko da ku ce cewa shine a'lamun nas, to ya kamata ya mayar da ilimi ne zuwa ga Allah. Ya kamata ce wallahu a'lam ko? Ya mai da ilimi zuwa ga wane? Zuwa ga Allah. To sai ce shine a'lamun nas. To sai Allah ya kwaɓe shi, yake so ya nuna mishi to akwai wani wanda ya fi shi ɗin, wanda ya fi shi sanin wani abu, wanda ya san abin da shi bai sani ba. Shi ne sai ya tambayi Allah to a ina zai ga mutumin, kuma yaya za a yi ya gane wurin da mutumin yake. Sai Allah ya ce mishi to a nemi kifi, a wata ruwayar kifi matacce, ma'ana ba mai rai ba, a saka shi a cikin kwando, sai a riƙe shi a matsayin guziri a tafi da shi. A wata ruwayar aka ce kifin an soya shi ne, kun ga duka dai bai ɗauke mai sunan matacce ba ko? Yawwa. Aka sanya shi a cikin mene? Kwando. Shine sai taho da wannan yaron nasa Yusha ɗan Nun, sai suka kama hanya aka tafi neman wannan wurin. Aka ce mishi to kifin nan Allah zai hura masa rai, idan Allah ya hura masa rai zai shiga wani wuri a cikin ruwa, to inda ya shiga to a nan ne zai ga wannan mutumin da ya fi shi sani, ya fi shi ilimi. Mun fahimta ko? To shine daga nan sai kira ɗansa, almajirinsa a Yusha ɗan Nun, ya ce masa to kaji kaji abin da za mu yi, tafiya za mu yi ba ranar yanke ta, sai mun je mahaɗa teku guda biyu, ko kuma in ba mu je wurin ba to mun rinka tafiya kenan tsawon lokaci. Mun fahimta ko? Wasu daga cikin malamai suna ganin cewa shi wannan Musan ba Musa ba ne, ba Musan Fir'auna ba ne, wani Musa ne wanda shi ma ya rayu kafin ko bayan Annabi Musa. To a wannan zancen sai zama fatahu ba Yusha'u ba ne. Allah sa mun fahimta. Sai zama fatahu ba Yusha'u ba. Amma dai zance mafi inganci shine Annabi Musa, Annabi Musan Banu Isra'il, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata a cikin wasu hadisai ko? Malamai suka ce wannan gaba da abin da ya faru da tura shi da aka yi je ya karo ilimi yana nuna cewa lalle lalle ya kamata malami ko malamai su riƙa karo ilimi. Karo ilimi ba kawai na takarda ba, a je a gurfana a gaban masana a riƙa karatu a wurinsu. Kada ka yadda cewa kai ka fi kowa ilimi, kai ne local champion na anguwanku. Ana cewa Allah ya maka kaza, Allah ya maka kaza, kana jin cewa kamar ka cinye, baka cinye ba. A'a, dole a je a mene? A nemi ilimi. Duk lokacin da mutum ya riƙa jin cewa shi yanzu kamar ya wadata da ilimi, to a lokacin sai ya fara yi makansa kuka, to a lokacin ya buɗe makansa ƙofar jahilci. Wannan ya tuna mun jiya wata muhadara da muka yi akan muhimmancin neman ilimi da sana'a. Da muka zo gaba irin wannan, na gutsara mana maganar ɗalibin Abu Hanifa, wanda yanzu ma bil munasaba za mu ƙara maimaitawa. Abu Yusuf, babban ɗalibin Abu Hanifa. Abu Hanifa ya karantar da shi ilimi sosai, wanda Abu Hanifa yana alfahari da shi, duk da ke cewa maraya ne. Maraya ne, haka nan Allah ya bashi rabon ilimi. To sai shi Abu Yusuf sai rashin lafiya, rashin lafiya mai tsanani haka. Abu Hanifa ya je ziyartarsa. Da ya ziyarce shi yake faɗan cewa to Ga dai jiki ya yi tsanani, ba a san me Allah zai yi ba, amma shi da fatarsa idan ya mutu shi Abu Yusuf ya zama shine kalifarsa, shi zai hau kujerarsa. To kuma sai Abu Yusuf bai mutu ba sai ya rayu, kuma wannan magana ta shiga mene? Ta shiga kunnensa. Daga nan sai fara jin cewa to a in dai haka ne shi ma yanzu ya kamata ya samu freedom, shi ma yanzu ya kamata ya buɗe majalisi, shi ma ya kamata a bashi masallaci ya riƙa tafsiri, shi ma ya kamata ya riƙa ba da fatawa. To shi kenan sai ya je buɗe majalisinsa ba tare da ya je ya nemi izini a wurin malaminsa ba. Kawai ya ce ma shi ma yanzu shi ma I have arrived. Mun gane yawwa, shi ma yanzu ya kai ya kawo. To shi kenan da Abu Hanifa ya samu wannan labarin shine sai ya samu wani ɗalibi sai ce to ka je ka yi ma Abu Yusuf wannan tambayar, ka ce mishi wani mutum ne ya kai ma mai rini kaya ya rina masa, kuma suka yi ciniki akan dirhami ɗaya ko dinari ɗaya, kuma ya biya shi kuɗin. To amma kuma da ya dawo amsan kayan sai ya musanta cewa shi ba a bashi kaya ba, kwata-kwata ma shi bai san da labarin kaya ba. Balantana magana an gama ko ba a gama ba, balantana a zo labarin ka biya ko baka biya ba. Ya ce ka tambaye shi, to yanzu shi ma'aikacin ya ci kuɗin rinin da ya ko bai ci kuɗin rinin ba? Ya ce idan ya ce maka shi ma'aikacin ya ci kuɗin rinin, ka ce mishi ya yi kuskure. Idan ya ce maka bai ci kuɗin rinin ba, ka ce mai ya yi kuskure. Amsar none of the above ne. Ko da za ka zaɓa to sai ka yi tafsir. Shi kenan je same shi, akrama kalla, to kaji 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 abin da ya faru, ya kake ganin wannan fatawa, ya kake ganin wannan amsa? Sai ce masa ai wannan kuɗi ya ci halak malak. Sai ce mishi akhta'ta, ce kuskure ne, ba haka ba ne. Eh to ina ga bai ci kuɗin nan ba. Ya ce to wannan ma kuskure ne. Kun ga dai ba amsa kenan. Shikenan aka tashi majalisi, yana tashi sai ya tafi wurin malamin shi Abu Hanifa kenan, sai Abu Yusuf. Sai ya dawo, akramakumullah, yana zuwa shi kuma ya ce mishi ka zo ne akan matsalar rini ko? Ya ce ya karmakalla, akramakallah. Sai dai yi tambaya, sai aka ce mishi to bari a baka amsa. Idan shi ma'aikacin nan tun lokacin da aka kawo masa yadin ya rina, in tun lokacin da ya amsa a ran shi dama ya hukunta cewa ya ƙwace, to bai ci kuɗin rinin ba. Kun fahimta? Na yanke muku labarin. Bayan da ya koma ya ce masa shi bai bashi kaya ba, to bayan wani lokaci ya je ya maida masa kayan, kuma ya zo ya ce ga kayanka. To shine tambayar yanzu, to rinin da ya yi din ya ci kuɗin ko bai ci kuɗin ba? Allah sa kun fahimta. To shine ya ce masa amsar tambayar shine idan sanda ya amshi kayan a karan farko dama kafin ya yi rinin a ran shi ya yanke cewa dama ya ƙwace, to bai ci kuɗin rinin ba, dan kan shi ya rina mawa. A lokacin da yake rinin wa yake yi mawa? Kan shi yake yi mawa. Kuma ya sa sadaka rinin nawaye nashi ne, tunda a lokacin da yake rinawa shi yadin shi yake rinawa. Sadaka bai ci kuɗin ba, yanzu ragowar rinin shi ne ka saka, kuma dama yadi naka ne, zai dawo ma da kuɗinka, ba kai yama aiki ba. Idan kuma sai bayan ya rina ne abin kuma ya ba shi sha'awa ya ce kai bari ya danna kayan nan, sai ya danne. To a lokacin da ya dawo mai da kayan shi ba zai dawo mai da kuɗin rinin shi ba, ya ci kuɗin rini saboda shi ya rina mawa. Allah sa kun fahimci fiƙihun manya. Kamar mai yankin hula ne, kaka mai hula ya mata ƙaro ta yi ƙyalli, sai bayan ta yi ƙyallin ne sai ga ta dace da wani kayan shi da zai je ɗaura aure, kawai ya ɗauka. Kun ga a nan wurin ya ci kuɗin aikin shi, yawwa, tunda sai da yamma, yawwa. Allah sa kun fahimci fiƙihun. To shikenan sai gane cewa lalle fa da sauran aiki, ai ya kamata sai a riƙa bin malamai. To wannan ƙaramin misali ne, su da ma ilimin nasu ya kai ya kawo, dole ai, dole ai. Shine a lokacin sai ce mishi duk lokacin da wani yake jin cewa ya wadata da ilimi, to falyabki ala nafsihi, to daga ranar ya fara makansa kuka, ya fara makansa mene? Kuka.
Saboda haka abin da aka koya ma Annabi Musa kenan, ya koma ya je ya ƙaro mene, ya ƙaro ilimi. Allah ya sa mu dace. To sai mai biyo baya.
فلما بلغا مجمع بينهما نسيا حوتهما فاتخذ سبيله في البحر سربا.
Falamma balagha majma'a bainihima, a lokacin da suka kai mahaɗan da ke tsakanin wannan teku guda biyu, suna ta tafiya, suna ta tafiya, amma su ba su san sun kai ba. Mun fahimta ko? Suna nan tare da mene? Tare da guzurinsu suna tafiya da shi na wannan kifi. Nasiya hutahuma, sai suka manta da wannan kifin nasu. An jingina mantuwan gare su su biyu, amma mutum ɗaya ne ya yi mantuwar, shine Yusha ɗan Nun. Annabi Musa ba shi ya yi mantuwar ba. To amma an ce nasiya, su biyu sun manta, bayan kuma ba su biyu suka manta ba. Dan za mu fahimci haka a lokacin da suka je suka yada zango a ƙasan wani dutse, inuwar dutsen, shi kuma ruwan da ke kusa da dutsen ruwa ne da ake ce mishi ma'ul hayat, ruwan rayuwa. Duk abin da ruwan ya taba shi to zai rayu, ko da abin ya mutu to in ruwan ya taba shi zai rayu. Allah sa mun fahimta. To da suka ajiye kwandonsa a saman dutsen, sai wannan ruwan ma'ul hayat sai ya taba kifin, tunda kwando ne. Ai shi sa Allah ce su sa a kwandon, ai ba ce su saka a cikin kwano ba, ba ce a sa a kula ba, aka ce a sa a kwando. Ai shi soyayyen kifi ba kwando ba ne gidan shi, ko haka ba ne? To kun ga akwai hikima. Sai wannan ma'ul hayatin sai ya taba kifin, kawai sai kifin ya tashi ya riƙa wutsul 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 a cikin kwando. Shi a lokacin Yusha ɗan Yunus sai ya farka, Annabi Musa kuma yana bacci bai farka ba. Shi da ya farka sai ya ga abin da yake faruwa. Kwatsam sai kifin nan ya tsalle sai ya fada cikin ruwa. To kun ga a nan wurin waye mantuwan? Yusha'u ne ya mantuwan, amma sai Allah ce su biyun sun yi mantuwa, amma ɗaya ake nufi saboda tarayyar su, kamar yadda Allah ya faɗa cikin suratul Rahman ya ce marajal baharaini yaltaqiyan bainahuma barzakhun, teku guda biyu, wancan mai zartsi mai daɗi, wancan kuma mai gishiri wanda bai da daɗin sha. Allah ce suna gab da su haɗu, amma tsakaninsu akwai shamakin da ya sha makance har abada ba za su haɗu ba. Sai gaba Allah ce ya khuruju minhuma al-lu'lu'u wal marjan, da lu'lu'u da murjani suna fita daga cikin tekun guda biyu. Aka ce minhuma, alhalin kuma da lu'ulu'u da murjani da sauran abubuwa ana samun su ne a ruwan da yake almalih, ruwa mai gishiri-gishirin nan mai zartsi, a nan ake samun shi, ba a samun shi a ɗayan ruwan. Ga masana haka nan suna kaɗa kai. To amma kuma sai Allah ce minhuma, duka biyun, amma ana rifarin zuwa ga wanne? Zuwa ga ɗaya ne, amma saboda tarayyar su sai aka yi kuɗin goro. Shi ma nan an ce nasiya su biyu dan suna tare kuma abin nasu ne tare, amma mutum ɗaya ne ya yi mene? Ya yi mantuwa. Allah sa muna fahimta. To nasiya hutahuma, sai suka manta da kifin nan nasu. Fattakhadha sabilahu, sai wannan kifin sai ya kama hanyarsa fil bahari a cikin ruwan nan saraban, yana mai tafiya kamar ka ɗauka cewa a underground ɗaki yake tafiya. Kawai duk inda kifin ya bi sai Allah ya busar da ruwan. Kawai da ya bi sai ruwa nan yayi nan, nan yayi nan, wurin sai ya bushe, sai ya zama kamar underground hanya a cikin ruwa. Fattakhadha sabilahu fil bahri saraban. Saraban ay tariqan, amma a ƙasa. To haka kifin nan ya biya wuce. Shi kuma Yusha dan Nun, shi a lokacin ya ga abin da ya faru, ya ga abin mene, ya ga abin mamaki. Yana jira idan Annabi Musa ya tashi ya ba shi labari, to ka faji abin da ya faru. Kun ga daga cikin wannan ma akwai ladabi. Malam, malam, tashi, tashi. Wani zai zo wurin malami ne tambaya fa yake da ta ce mashi ya kwanta, ce a tashe shi.
Ba wai ya kawo mai zakka ba ne, ba kuɗi ya kawo, a'a, shine ya zo tambaya. Ba tuna ma ya ce an tashe shi ai kaya zai bashi ko, a'a, shine yake da matsala. Eh, ko ya baka, ya kira ka kira kusan sau 10 har ya karan ma da batir. In ka kira kuma ya ɗauka, na ta kiran ka baka ɗauka ba, na ta kiran ka baka ɗauka ba, ai dama kaza, kuma sai minti 10 yana ma bayani, kuma da cikin katin ka ba. Eh.
Kalla, in na zo da zakka malami sai koma ko gida.
In ka so da ita sai ka yi fatawan. Ko mutum ya ma flashin sai ce zala ka ɗan kira ban da kuɗi. Wallahi abubuwa da yawa suna faruwa ba. Zai kira dalla ɗan kira ban da kuɗi, yawwa to ya gida kwana biyu. Shi a katin shi ba maganan ya gida ya kwana biyu. Shi a katin shi kawai ka kira bai da kuɗi ne, amma an ka kira zai ma dogon bayani, ya maka introduction, ya maka komai da komai. Eh. Wani ma ya kira ne ke ce min katin shi ya kusa ƙara, dalla in kira. Eh, wai katin shi ya kusa ƙarewa in kira shi. Eh. To shi ku na? Fatawa ne. Eh. Fatawa ne. Kuma ma abin sha'awar zan ce ko abin takaicin, kuma shi ma almajiri ne, shi ma yana koyarwa. Eh. Abin sha'awa ne, shi ma yana koyarwa ne, yake neman wani hasken. To idan wanda ya san darajan abu ma bai darajta abin ba, to kuma sai yan gama gari. To wani lokaci haka muke mu karan kanmu ɗalibai ba mu darajta malamanmu yadda ya kamata. To kun ga shi wannan ɗalibi harkan girki ce ta samu matsala, ga kifi dai yayi rai, sun san kuma sun soye shi sun taho da shi, amma duk da haka bai yi garajen tashin malam ba, yana jira malam ya tashi kafin ya bashi labari, wanda wannan jinkirin shi yasa sai ya mene, sai ya manta. Na'am, falamma jawaza.
فلما جاوزا قال لفتاه آتنا غداءنا لقد لقينا من سفرنا هذا نصبا.
Qala ara'aita.
قال أرأيت إذ أوينا إلى الصخرة فإني نسيت الحوت وما أنسانيه إلا الشيطان أن أذكره واتخذ سبيله في البحر عجبا.
Na'am, falamma jawaza, bayan sun wuce wurin da ya kamata su tsaya kenan, sun yi baccin a wurin, sun tashi, shi Yusha ɗan Nun ya manta ya ba mu Annabi Musa wannan labarin. Sun kama hanya, aka ce sun yi tafiya ta akalla kusan kwana 2 suna tafiya. Qala li fatahu, sai ya ce ma khadiminsa, ya ce ma muridinsa Yusha ɗan Nun ko, atina ghada'ana, ka kawo mana abincinmu. Laqad laqina nasaban, haƙiƙa mun fuskanci wahala, min safarina haza, a wannan tafiyar tamu, mun ji yunwa, muna buƙatar mu ɗan ci wani abu. Wasu malamai suka ce shi Annabi Musa ba shi ne ya ji yunwan ba, ya tausaya ma ɗalibin nasa ne, saboda shi da ɗalibin akwai bambanci, shi annabi ne, ko ba haka bane? Wato da ya ce mun fuskanci wahala a wannan tafiyar, ba shi ne yake magana akan shi ba, kara yake ma mene yake ma Yusha'u, kamar yadda shi ma aka kara masa mantuwa. Ko kuma ya zama dukansu suna jin yunwan, suna buƙatar su ci abinci. To a wannan lokacin ne ƙala, sai Yusha'u ya ce masa, ara aita, ai baka sani ba, iz awaina ila sakhra, lokacin da muka je muka fake muka huta a wannan dutsen ƙarƙashinsa, to fa inni nasitul huta, na manta da kifin in faɗa maka abin da ya faru da shi. Har sa kun fahimta, na manta in faɗa maka abin da ya faru da kifin, ba kifin ya manta da shi ba, tunda shi ya ga abin da ya faru da kifin kuma ya ga inda kifin ya tafi. Mantawa ya faɗa mishi abin da ya faru da kifin. Ya ce wa ma ansanihi ko wa ma ansanihu illa shaitan, kuma babu abin da ya mantar da ni face shaiɗan, an azkurahu, shi ya hana ni tunawa.
Abin na raina, ko ba komai ma abin mamakin da ke cikin lamarin ai ya kamata in faɗa maka, ko da ma kifin ba naka ba ne, baka da haƙƙi a kansa, ai ya kamata in baka labarin wannan abin ban mamakin. To barantana ma kuma haƙƙinka ne. Ya ce to shaiɗan ne ya mantar da ni. Shi yasa wasu malamai suka ce ita mantuwa daga shaiɗan ce, ana jingina ma kuma shaiɗan ne. Nan ya ce wa ma an sanihu illa shaitan, bai ce wa ma an sanihu illa Allah ba ko? Fa ansahu shaitanu dhikra rabbih, istahwadha alaihim shaitanu fa ansahu. Suka ce na daga cikin ladabi da girmama Ubangiji kar a jingina masa mantuwa, ko da yi laifi ba, amma kuma baka yi mene ba, baka yi da'a da ladabi ba. Kar ka ce Allah ya mantar da ni, ina ta zuci zucin in yi kaza amma Allah ya mantar da ni. Ko dai ka ce na manta, ko ka ce shaidan ya mantar da ni. Amma mu kiyaye, idan ka ce Allah ya mantar da ni ba an ce ka yi zunubi ba, amma ba ka yi ladabi ba. Mun fahimta? Wattakhadha sabilahu, sai wannan kifin ya kama hanyarsa fil bahari, a cikin ruwa, ajaban, yana mai ban mamaki. To kenan ya zama saraban lilhuti wa ajaban li Musa wa fatahu. Wancan fatakhadha sabilahu fil bahari saraban, to kifi kenan. Nan kuma wata fil bahari ajaban, shi mamakin ba ga kifin ba ne, mamakin ga Annabi Musa ne da kuma ɗalibinsa Yusha'u. Shi kifin ba wani mamakin da yake yi. To saraban ɗin nan za a jingina ma kifi, ajaban kuma a jingina masu biyu ɗin. Mun fahimta? To shi kenan sai ce mishi to ai ka ji abin da ya faru. Shi kenan sai ce mishi mene?
قال ذلك ما كنا نبغ فارتدا على آثارهما قصصا.
Na'am.
فوجدا عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا، آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا علما.
Qala, sai ya ce masa zalika ma kunna nabghi, ai abin nema ya samu. Ai dama wannan matsalar da ta faru ita muke jira dama. Shi Yusha'u bai sani ba, shi kuma shi ya sani, dan an ce mashi dama an ba shi labarin kifin zai yi rai kuma zai shiga wani wuri. To inda ya shiga din to nan ne target ɗinsa. Yana faɗa masa cewa to ai ga abin da faru, ce to ai alhamdulillah, ai zalika ma kunna nabghi, wannan shine abin da muka fito nema. Abin nema ya samu. Fartadda. Shi yasa wani lokaci ka zama kawai mai faɗin gaskiya. Mun gane ko? Akwai lokacin da za ka ɓoye wata gaskiyar kana ganin ba ta yi ba, to kuma rashin yin ta ɗin ita ake buƙata a lokacin. Allah sa kun fahimta. Kamar wani ne mai sai da kayan marmari ko? Kamar mu ce lemu. To sai zamana cewa wata mata ta zo wucewa sai ta tambaye shi cewa wannan lemun inji dai ba mai tsami ba ne. Mun fahimta ai. Inji dai ba mai tsami ba ne, don mai zaƙi take so, tana son ta siyan mawa ne, ta siyan ma surukarta. Shi kuma a lokacin sai da ya gane cewa mai zaƙi ake so, shi kuma nashi mai menene? Mai tsami. Ya ciji yatsa, ciniki ya wuce shi ko bai siyar ba. Sai ta ƙara dawowa kuma sai ta tambaye shi, inji dai wannan lemun ba mai tsami ba ne? Sai ce eh, mai zaƙi ne. Ita kuma sanda ta dawo mai tsamin take nema. An zo a siyan man mai ciki ne, tana neman mai tsami. Shi kuma a lokacin mai tsamin yake da shi, ganin cewa a karon farko an sai mai zaƙi aka nema bai da shi. To yanzu sai ya canza layi, sai ce eh, mai zaƙi ne. Mai ce kash, da mai tsami ne da na siya, mai tsami nake nema, dan wata ce mai ciki take son mai tsami. To shi sa wani lokaci gaskiya ka faɗe ta yadda take, kana ganin za ta baka matsala kuma sai ta yi favorin ɗinka. To shi yanzu a nan gurin ya ce mishi ga abin da ya faru, ya ce ba wata matsala. Eh, zalika ma kunna nabgh. Eh, abin nema ya samu.
Wannan shine abin da muka zo nema. Fartadda ala atharihima qasasa, sai suka koma suna bin sawun da suka biyo, suna mai neman ina kifin ya bi. Qasasa suna bibiya kenan. Wa qalat li ukhtihi qussihi, ittabi'ihi, ay ittabi'i atharahu. Mun gane ko? To fartadda sai suka koma ala atharihi ma, suka riƙa tracing hanyar da suka bi. Tafiyar kwana 2, kun ga ai da lalibai suka riƙa tracing hanyar da suka bi qasasan sai isa zuwa wurin. Kwatsam suna zuwa sai suka je wurin ruwan, sai Allah ya bar musu ga inda kifin ya bi, suka shiga cikin ruwan. Suna zuwa kwatsam fawajada abdan min ibadina, sai suka samu wani bawa daga cikin bayinmu, suka same shi da koren tufafi, ya lulluɓe fuskansa, ɗayan ɓangaren kuma ya lulluɓe jikinsa da shi. Annabi Musa yana isa wurin sai ya mishi sallama, sai ya buɗe fuska ya ce mishi, ina kuka san sallama a cikin mutanenku, wane ne kai? Sai ce mishi Musa. Sai ce mishi Musan bani Isra'ila? Sai ce mishi eh. Ce mishi eh, to shikenan, me ke tafa da kai? Sai aka fara ko? To fa wajada abdan bin ibadina, sai ya samu wani bawa daga cikin bayinmu, atainahu rahmatan min indina, mun bashi rahama daga wurinmu, wa allamnahu, kuma mun sanar da shi min ladunna ilman, mun sanar da shi wani ilimi daga wurinmu. Ilmun laduni shine ilimin da Allah ke ba mutum. Ƙoƙarinka da dagewarka da kaifin basiranka ba zai baka ba, Allah ke ba mutum ilmun ladunni ko? To shine wa allamnahu min ladunna ilman. Allah ya ce mun sanar da wannan bawa wani ilimi daga wurinmu. Shi wannan bawa shine Khadir, wannan muke ce mahalliru ko Khadiru, amma ba shine asalin sunansa ba. Ana ce masa Khadiru ne daga kore. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi ingantacce yake cewa abin da yasa ake ce mishi Khadir shine yakan zauna a wurin da yake fari fat akan ƙasa, amma sai ka ga duk abin da ke kewaye da shi ya canza ya koma ya zama kore. To shine ake ce mishi Khadiru, amma yana da sunan shi na yanka, shine za ku nemo mu. Yana da sunan shi na yanka, amma Khadiru ba shine asalin sunansa ba. Ga dalilin da yasa aka sa masa Khadiru. Ina fata mun fahimta. Idan muka duba cikin Sahih Bukhari za mu ga hadisin da annabi ya yi wannan bayanin a cikin Kitabul Maghazi. To malamai sun yi saɓani game da abin da shafi haƙiƙanin to me sunan shi na yanka, amma dai abin da ya fi shahara, ya fi aka fi tabbatarwa shine Balya bini Malkan. Balya bunu Malkan, da dai wasu sunaye dai daban-daban wanda ba shine muhimmin abin da ya dame mu a kissar ba. Ko ka san sunan ko baka san sunan ba, darasin ake so ka kiyaye. Sannan kuma shi wannan bawa malamai sun ƙaru juna ilimi akan cewa annabi ne ko ba annabi ba ne. A inda jumhur daga cikin malamai suka ce annabi ne, suka ce atainahu rahmatan min indina. Rahma daga cikin ma'anonin rahma a Qur'ani akwai annabta. Ahum yaqsimuna rahmata rabbik, nubuwa ake nufi. Suka ce atainahu rahmatan min indina ay nubuwa. Kamar Imam al-Qurtubi ya fi ƙarfafa wannan zancen ma na cewa wannan rahmar ana nufin nubuwa ne. A yanda wasu malamai suka ce a rahmatan min indina ay ni'matan min indina. Sannan daga cikin abin da suke ganin cewa annabi ne, suka ce to ai an masa wahayi. Bayan dan za mu zo mu je cewa ma fa'altuhu an amri, duka abubuwan nan ba yayi ba ne dan ganin damansa. Kenan waye mai wahayin yanda zai yi? Allah. Suka ce to wahayin da ake masa shi ma ya ƙara nuna cewa wannan mutumi annabi ne. A inda wasu malamai suka ce a'a, bawa ne daga cikin bayin Allah, kamar yadda nassin Qur'anin ya faɗa, bai ce nabiyan min anbiya'ina ba. Haka ne ko? Wasu ma suka ce a'a, mala'ika ne aka sauko da shi aka ajiye shi a wurin dan ya koya ma Annabi Musa wannan ilimin.
Sai ya zama kaman abin da ya karantar da shi kaman wahayi kenan. Allah sa mun fahimta. To ala kulli hal, ko dai ka ce shi wannan bawan Allah waliyi ne daga cikin waliyan Allah, haka ne? To Annabi Musa ya fi shi falala da ɗaukaka da daraja, tunda shi annabi ne. Ko kuma ka ɗauka cewa shi wannan bawan Allah shi ma annabi ne, to duk da haka Annabi Musa ya fi shi, Allah ya ba shi risala, shi kuma ba manzo ba ne. Haka ne ko? To amma kuma ana so a nuna maka cewa kana iya zuwa ka koyi abu a wurin na ƙasa da kai. Haka ne ai. Akwai lokacin da malami ke koyon wani ilimi a wurin ɗalibansa. Wani lokaci tambaya za ka yi, sai ka ji wani ya baka amsar da kai ba ita ba ce a ranka, kai ma ya ƙara baka mene? Ya baka guziri. So saboda haka zuwa ka koya, ya je ya koya a wurin shi bai nuna cewa ya fi shi mene? Ya fi shi daraja ko ya fi shi falala. Sai mai biyu baya.
قال له موسى هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا؟
Na'am.
قال إنك لن تستطيع معي صبرا وكيف تصبر على ما لم تحط به خبرا؟ قال ستجدني إن شاء الله صابرا ولا أعصي لك أمرا.
Na'am. Qala lahu Musa, bayan sun haɗu an ga juna an gane juna, kuma tun daga nan to an daina maganar Yusha'u har ƙarshen kisan, kuma ba a jin labarin Yusha'u.
Amma ya bi su.
Na?
Ya bi su.
Wallahu alam. Mun je ƙarshen kissa, wata za mu iya bujurowa da wasu abubuwa wanda yanzu ban bujuro da su ba, saboda kada mu yanke gardi da kuma jeruwan kissa. Mun gane ko? Qala lahu Musa, sai Annabi Musa ya ce masa hal attabi'uka, shin ko zan iya binka? Malamai suka ce wannan kaiwa makura kenan wurin ladabi, wurin neman ilimi. Bai ce mishi ba zan bi ka, bai ce mishi Allah ya ce in bi ka ba, bai ce mishi to tashi mu je, ko daga nan ina kai, to ni wurin ka na zo. A'a, sai da ya ce mishi hal attabi'uka, shin zan iya bin ka? May I follow you?
Kaga yadda kake faɗi kai ma.
Yau. Cikin mene? Cikin ladabi. Ala an tu'allimani, saboda ka karantar da ni mimma ulimta, cikin abin da aka sanar da kai, rushdan, na shiriya. Akwai masu karantawa rashadan, mimma ulimta rashadan. Sadaka shi rushdan ɗin nan ko rashadan ɗin nan shine maf'ulun bihi. Kalmar ita dama allama ta ta'adda ila maf'ulai. Maf'ulun bihi biyu take buƙata. Kun ga ullimta nan tawun ɗin nan, wannan damirin shine na'ibul fa'il, tunda zan mabniun lil majhul ne. To rushdan ko rashadan shine maf'ulun bihi din. Inda wancan ya zo mabniun lil ma'lum, sai zama wancan maf'ulun bihi na farko, wannan kuma maf'ulun bihi Thani. Mun fahimta? Allama din tana neman maf'ulun bihi karanci guda biyu. Yace shin ba za ka so in bi ka ba, ka sanar da ni daga cikin abin da Allah Ubangiji ya sanar da kai? Shi yasa Imam Al-Qurtubi yake cewa babu shakka idan malami zai bi, in ɗalibi zai bi malaminsa, to koda yana sama da malamin, to dole ya yi haƙuri kuma ya bi shi, ya kai kan shi ƙasa, tunda fagen malintar ake. Idan kuma aka koma fagen abin da kai ka fi shi ɗin, to kuma a lokacin kai sai ka fi shi da wannan abin. A ka fi shi shekaru, yanzu maganar girmamawa ne, sai ya girmama ka a matsayinka na dattijo. Yanzu ba harka ce ake kuma ta koyarwa ba, ko harka ce ake ta mene, ta kabbir kabbir, sai a ba da shekaru. In babba ne kuma wurin kuɗi, shi ma akwai yaya na kuɗi ya ko A shekaru ga ƙani amma ga yaya. To amma in dai a harkar addinin ake, to dole kuma kai ka mene? Ka saukar da kanka kuma ka bi wanda zai shiryatar da kai. Shi na Annabi Musa duk da ya fi shi, sai ya mishi irin wannan ladabi. A lokacin sai ya ce masa, qala innaka lan tastati'a ma'iya sabran, ko innaka lan tastati'a ma'i sabran, ba za ka iya haƙuri tare da ni ba. Sai ce mishi, saboda ni da kake gani na, ana ala ilmin min ilmin lahi allamanihi Allah la ta'lamuhu anta, wa anta ala ilmin min ilmin Allah allamaka Allah ko allamakahu Allah la a'lamuhu ana. Yace abin da yasa na ce ba za ka iya haƙuri tare da ni ba, ni da ka ganna ina kan wani ilimi daga cikin ilimin Allah wanda Allah ya sanar da ni shi, kai baka san shi ba. Kai ma kuma kana kan wani ilimi, ilimin na Allah ne, Allah ya sanar da kai, ni kuma ban san shi ba. Kun ga dole za a samu mene? Za a samu saɓani. Ya ce to kaji dalili na, innaka lan tastati'a ma'iya sabran, ba za ka iya yin haƙuri da ni ba. Wa kaifa tasbiru ala ma lam tuhitu bihi khubran. Wannan maganan wace ce kenan? Maganar wane ne? Ta yaya za ka iya yin haƙuri akan abin da baka kara da saninsa ba? Tunda abin da za a je a yin baka san yaya yake ba, to baka iya cewa zan iya ɗauka ko ba zan iya ɗauka ba. Kamar a ce za a ɗaura maka wani kaya, za ka iya ɗauka? Ka ce eh zan iya. To ta yaya za ka ce za ka iya ɗauka bayan baka san yawan kayan ba? Ko kai mai mota ne, kana da pickup ɗinka, a ce za a kwashi wasu kaya, za ka iya ka ce za ka iya? Ya kamata ka tambayi wani irin kaya ne ko kafin ka san za ka iya ko ba za ka iya ba. To ta yaya za ka yi haƙuri akan abin da baka karaɗe saninsa ba, baka da ihata na ilimin abin? Ƙala ya ce satajiduni insha Allahu sabiran wala a'si laka amran. In Allah ya yadda za ka same ni mai haƙuri, wala a'si laka amran, kuma ba zan saba umarninka ba. Malamai suka ce ita wannan insha Allahun da ya ta istisna'i togaciya ta wacce ce a ciki? Dan abubuwa biyu ne a cikin magana. Na farko zan yi haƙuri, na biyu ba zan saba maka ba. To insha Allahun ta akan zai yi haƙuri ne, ko insha Allahun ta akan ba zai saba masa ba, ko ta duka? Satajidni insha Allahu sabiran. Kun ga an gama magana kenan. Sannan kuma wala a'si, sannan kuma ma ba zan saba umarninka ba. Kenan kun ga wannan ko yin ta zama wawul ataf, kun ga an yi atafin da'ar da kuma haƙurin wuri guda kenan. In kuma ta zama sabon zance ne, sannan kuma ƙari, bugu da ƙari ma kuma ba zan saba umarninka ba. Kun ga sabon zance ne kenan. Insha Allahu ba ta da alaƙa da saba umarnin kenan. To kuma za mu zo mu gani kuma ya saba ko? Eh, na'am. To malam, mu je.
قال فإن اتبعتني فلا تسألني عن شيء حتى أحدث لك منه ذكرا.
Ya ce to babu matsala, za ka iya, za ka iya, to mu je. Ni dai na san ba za ta yi tsawo ba tafiyar, amma ga condition na farko: idan ka bi ni, fa in ittaba'tani fala tas'alni an shay'in, duk abin da ka ga na yi baka gane ba to kakka tambaye ni, kuma kakka ce min me yasa, kuma kakka ce min ya haka, kakka ce min ban gane ba, kakka ce mu ba haka muke a garin mu ba. Kakka yi shiru da bakinka hatta uhditha laka minhu dhikra, har sai na ga dama a karan kaina na ambata maka ambato game da shi abin da ka ga na yi. Karkace mun kala, karkace mun komai. Kenan ba laifi ba ne in ɗalibi ya zo wurin malami, malami ya bashi mene? Ba shi sharuɗa. To wannan majalisin duk wanda zai zo ya zo ya zauna, ba matsala, amma ba jingina a bango. A ai misali ne.
Ya ce sharaɗi ne na majalisar nan, duk wanda zai zo a gaya mishi dole a yi zama a kalli alƙibla, bayan da za a yi wannan kallon kudu, wannan kallon arewa, wannan kallon gabas, a zaman sahu za a yi. Ce sharaɗi ne.
Wani ba ya taɓa zuwa zan fara wasa a can. Lokacin yana coach ya ce to muna da ƙarfi ake yi mu har accident an yi nan a mota. Ya ce to ba wuri na wani bai ƙara dawowa ba.
Kawai kai kuma mai sharaɗi kuma kakka tsananta kuma wurin sharaɗin naka. Da mene? Da koyon karatun. Kuma sharaɗin da ba shi da alaƙa da koyar da tarbiyya. Akwai sharaɗin da ko da shi ko ba shi a yi karatun, amma kuma za a rasa tarbiyya. To sai a koya ma mutum abin saboda samun mene? Saboda samun tarbiyya. Tarbiyya karatu ke albarka. Eh, Allah ya sa mu dace. Ya ce to ba tambaya, ba tambaya, kaji eh naji, kaji eh naji, Allah rama to mu bi su hanya mu ga me ya
فانطلقا حتى إذا ركبا في السفينة خرقها. قال أخرقتها لتغرق أهلها لقد جئت شيئا إمرا.
Fantalaqa, suka kama hanyar tafiya suka tafi, hatta idza rakiba fi safinati kharaqaha, suna zuwa suka hau jirgin ruwa, kharaqaha sai ya fasa. Sai Khadiru sai ya ɗauko wata guduma guduma, wani makami makami, sai ya ɓalle wani allo na wannan kwale-kwalen, sai ya ɓalle wani wuri. Ya zo cikin Sahih Bukhari, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce da suka tafi suka kama hanya suka je suka tsaya a gefen rafi. Mun gane ko? Mutanen kwale-kwalen da suka zo wucewa jirgin ruwan sai suka gane Khadiru, sai suka tsaya su ba su lift, suka ce ku shiga kyauta malam, karamakumullah karamakumullah, to ku shiga mu je kawai, ai ba sai an biya ba, ba komai. Sai suka ɗauki Khadiru da shi da Annabi Musa. Ana shiga kuma Annabi Musa sai ya ga Khadiru kawai ya ɗauko wani abu ya ɓalgace wani wuri.
Kai da aka baka lift.
Har ya fara tattara kayan shi, ana shirin shigowar ruwa kawai. Amma da ya ɓalgace ɗin nan, su ba su ga sanda ya ɓalgace ba, amma shi Annabi Musa ya gani, sannan kuma ruwa bai shigo ba. Mun fahimta ko? Kawai sai ga wannan wani irin mutum ne kuma, kai ba Allah daga bamu lift. Mutanen nan suka ce kyauta mu shiga mu tafi, kai kuma tukucin da zaka musu kenan. Ya ce haba kar makalla a kharaqataha, yanzu kawai ka fasa musu kwale-kwale. Litughriqa ahlaha, dan hakan ya hallakar da ma'abota cikin kwale-kwalen. A wata kira'ar liyaghraqa ahluha, dan 'yan cikin kwale-kwalen su halaka. Kai karmakalla, laqad ji'ta shay'an imran, ka zo da wani babban al'amari fa, ni ban saba ganin irin wannan ba harkata. Kawai sai ce mishi mene? Ko ka karanta?
قال ألم أقل إنك لن تستطيع معي صبرا. قال لا تؤاخذني بما نسيت ولا ترهقني من أمري عسرا.
Qala sai ce alam aqul laka, alam aqul, shin ban ce ba innaka lan tastati'a ma'iya sabran, kai ba za ka iya haƙuri da ni ba. Ya ce au. Sai ƙala sai ce la tu'akhidhni bima nasitu, ya haƙuri kakka mun hukunci sakamakon abin da na manta. Wallahi na manta, ni na manta ma mun sharadi, al'amarin ne kawai ya daure mun kai ba. Eh, ka yi haƙuri, na manta ne. Wannan ke nuna cewa a mantuwa ba a kama mutum a mantuwan kenan ko? Ya ce wala turhiquni min amri usran, kuma kada ka ɗaura mun abu mai wahala cikin al'amarin nan nawa. Eh, a ɗan sassauta mun ne. Eh, a yi haƙuri, zan yi biyayya amma dai a ɗan ɗaga mun kafa. Eh, na manta ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tambaya ta farko da Annabi Musa ya yi to nisiyan ne, mantuwa ne. Tambaya ta biyu kuma sharɗun, sharaɗi ne ya kafa. Tambaya ta uku kuma amdan, da gangan yayi. To in kun bi abin kuma za ku ga yadda abin yake. Wannan dai ya manta ne, amma na biyu sharaɗi ne zai ba da.
Saboda haka yanzu na farko ya faru, ana gama wannan shikenan sai ga wani tsuntsu nan ya zo. Tsuntsun nan yana zuwa sai ya sauka a gefen kwale-kwalen, sai ya ɗan sha ruwa kaɗan haka a cikin tekun sai ya wuce. Sai Khadir ya ce mashi, Musa ya ce na'am, Musa ya ce na'am, kaga tsuntsun can? Eh, na gani. Kaga ruwan da ya sha? Eh. Ya ce to da iliminka da ilimina idan aka kwatanta shi da ilimin Allah, to kamar abin da wancan tsuntsun ya rage a tekun nan, to shine kamar abin da mu muke da shi. Duk ilimin da kake ganin kana da shi, kana ina fatawa kana counterin fatawata, to da ilimin naka da ilimin nawa duka ilimin Allah ne, kuma aka hada da ilimin Allah bai wuce wannan ba. Kenan ba komai bane, ba komai bane. Yake so zaka mu ba abun a hankali. To sai me ya faru kuma?
فانطلقا حتى إذا لقيا غلاما فقتله قال أقتلت نفسا زكية بغير نفس قال أقتلت نفسا زكية بغير نفس لقد جئت شيئا نكرا.
Fantalaqa, sai aka ci gaba da tafiya kuma, hatta idza laqiya gulaman, har suka je suka haɗu da wani yaro. Khadiru sai ya aika shi, sai ya kashe shi. Qala, sai ya ce a qatalta nafsan zakiyatan ko a qatalta nafsan zakiyatan, yanzu ka kashe rai tsarkakakkiya, ran da bata ji ba bata gani ba, bi ghairi nafsin, kuma ba tare da ran shi ma ya kashe wani rai ba. Allah sa muna fahimta. A nan wurin malamai suna da buka, suka ce to shi yaron nan wai ya balaga ko bai balaga ba? Wasu malamai suka ce yaro ne ƙarami bai balaga ba. Suka ce dalili shine a nan wurin da ya ce masa nafsan zakiyatan, rai tsarkakakkiya, ita ce wadda ba ta da mene, wadda ba ta da laifi kenan. Wasu na karantawa zakiyatan, wasu na karantawa zakiyatan. Wasu malaman suka ce duka ma'anarsa ɗaya, a inda wasu malamai suka ce a ɗayan ya fi ɗayan kaiwa mubalaga. Zakiyatan ita ce ran da ba ta taɓa yin laifi ba, zakiyatan ta taɓa yin laifin amma kuma ta tuba sai ta zama kaman ba ta da mene, kaman ba ta da laifi. Zakiyatan da zakiyatan kenan. Wanda kuma suke ganin cewa a yaron babban yaro ne, ya balaga, suka ce ai faɗinsa cewa a qatalta nafsan zakiyatan bi ghairi nafsin, ka kashe wata rai ba tare da ran ta kashe wata rai ba. Ashe kenan inda ya kashe wani rai ana iya mene? To ashe ba za a kashe yaro ba kuma wanda bai balaga ba in yayi kisa. Allah sa kun fahimta. Suka ce to wannan gaba tana nuna cewa yaron ya balaga, ya isa hukunci. Shi yasa wasu daga cikin malamai suka ce shi yaron balagagge ne, baligi ne, ya balaga, kuma abin da yake shine shi dan fashi ne a wasu garuruwa guda biyu, kuma da maman shi da baban shi duka 'yan garuruwan guda biyu ne, kuma suna da matsayi, suna da mulki. Kuma yaron sai je sai ya ɓanna, kuma sai ya dawo. Idan ya dawo su kuma sun yarda da shi, sai ya rantse wallahi tallahi shi ba shi yayi ba. Su kuma iyayen su ma sai rantsuwa akan mene? Akan rantsuwan yaron. Zai bata ya batar da su. To daga cikin abin da yake kenan, ala kulli hal nassin Qur'ani dai ya ce wane ne wani yaro, ko ya balaga ko bai balaga ba, Khadiru da ya aika shi lahira. Kawai shine labarin. Ya ce sai ya ce mashi laqad ji'ta shay'an nukran. Akwai masu karantawa nukura, akwai masu karantawa nakira. Laqad ji'ta shay'an nakiran. Wace karatun Warshi anan? Ya Imamu Nafi ke karantawa nukra ko nukura ko nakira? Kakka zama nakira fa ba ma'arifa ba. To saboda haka haka ake karantawa. Kamar lokacin mu yana so ya ƙwace mana, amma muna kan wannan gaba ko. To yaya Khadiru ya kashe wannan yaron? Ruwaya ta zo guda uku, ɗaya cikin Sahih Bukhari, Ɗaya cikin Sahih Bukhari da Muslim, akwai ta a cikin Sunan na Imamu Tirmidhi, akwai ɗayan kuma guda uku, kuma kowanne yana nuna wani salo daban. Allah sa mun fahimta. Ruwayar da ke cikin Bukhari take cewa ya samu wasu yara yal'abuna, suka je suka samu wasu yara suna wasa, fa akhadha gulaman kafiran, kawai cikin yaran nan kuma yaron ya fi kowane yaro kyau a cikinsu, sai ya je kamo shi, kuma yaron kafiri ne, fa abja'ahu thumma dhabahahu, ya kwantar da shi ya yanka shi. Mun gane ai. Wata riwayar kuma ta ce da ya gansu suna wasan nan, kawai murɗa kan yayya mai ɓallon masara. Kawai da ya gan shi ya gane cewa ja'iri ne, kawai ya murɗa kan kawai shi kenan. Mun ji na biyu. A wata riwayar kuma sai aka ce da ya gan shi fa akhadha hajaran, sai ya ɗauki mene? Sai ya ɗauki dutse, fa daraba bihi ra'sahu, sai ya biji kanshi da dutsen. To abu guda nawa kenan? Kuma duk akan matsala guda nawa? Akan matsala ɗaya. Shine shi abin da Imamul Qurtubi yake cewa game da hadisan nan gaba ɗaya, ce duka zai iya faruwa. Kowane hadisi ya baka labarin wani ɓangaren abin da ya faru ne. Ya ce tana iya yiwuwa a matakin farko dutsen ya ɗauka sai ya bige shi, kun ga zai iya faɗuwa, haka ne, bai mutu ba, shi kuma sai ya kwantar da shi. Bayan ya kwantar da shi ya yanka shi, sai bayan ya yanka ne sai ya murɗa mene? Tunda za a yanka mutum ai ba gaba ɗaya ke yankawa ba. Bayan ya yanka kuma sai ya murɗa kan. Dutse ya ɗauka irin aka mai kwaf ɗaya ɗin nan, kun ga zai kwanta yawa, sai ya ƙara saita shi, sai ya yanka, kuma da ya yanka sai ya sa hannu sai ya murɗe. Kuma dukan zai iya faruwa. To haka Imamul Qurtubi ya ce wannan saɓanin duka abu ne mai sauƙi, ga yadda za a yi harmonizing ɗinsu duka, a reconciling saɓanin da ke cikin hadisan, tunda duka hadisan sun inganta. To yanzu dai insha Allah ta'ala an murɗa kai kuma yaro ya tafi. To a nan za mu tsaya, gobe sai mu zo mu ga yaron zai taso ne ko za a tashe shi ne ko me zai faru. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure Allah Ubangiji ya yafe mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.